Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanta muku littafin Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji. Amina ta lallaɓa ta gudu gida abinta, bata ma san tafiyarsu ba. Sai dai siyaya da mamanmu sun je sun ƙara musu sallama. Sai yamma suka da suna faɗin wayya Jafar ya kira su suna Kano, ba dai su tashi ba sai dare. Sai washe gari wajen rana ta ji ana faɗin sun sauka a Jidda, daga nan za su hau mota zuwa Madina. Ko a jikinta sai ta ji kamar wani nauyi ya tafi, ba ta ƙara ko ƙaunar ganinsa, balantana ma ta ji muryarsa. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Bayan wata ɗaya, Amina na kwance da safe tana barci, ta ji ihun Hamida a saman kanta tana dukanta. Lokaci ɗaya tana faɗin, "Amina, tashi, tashi, next week za mu fara zuwa makaranta. An gama mana komai." Amina da sauri ta buɗe idon ta cike da barci ta ce, "Ke a ina kika ji?" Hamida ta ce, "Yanzu na ji ya Jafar yana faɗa mamanmu." Amina ce, "Ina za mu koma?" Hamida ta ce, "Ina kuwa? Unity." Ƙaramin tsaki ta ja kafin ta gyara kwanciyarta tana faɗi, "Yanzu dai a can za mu koma. Ni fa na tsani Unity ɗin nan ma. Allah ya sa banda munafukar nan Sa'adatu." Hamida ce, "Ke ma kin sani, kama ɗayan mu ne." Amina ta yamutsa fuska kafin ta ce, "Ban so ba, na so kowa ya kama gabansa. Ke ni fa wallahi na fi son zaman gidan nan akan komawa shegiyar Unity ɗin nan." Hamida ta ce, "Ke yanzu zaman bai ishe ki ba? Taf, ni wallahi na gaji." Amina ta ce, "Da ana bari second term da sai mu fara zuwa." Hamida bata fita kanta ba, ta fice tana murna. Amina ta bi ta da kallo na tausayawa. Da yamma sai ga Hanne ta zo suna murna ita da Hamida. Amina tun tana ɗaukar maganar wasa sai gashi ta tabbata an kawo musu sababbin kayan makaranta na senior da jaka da takalma da safa da sababbin littattafai. Ya Shamsu ya kawo musu nasu. Ranar Monday za su fara zuwa. Kowa na murna banda Amina. Tsakani ga Allah hutun bai ishe ta ba. Ta so sai second term su koma makaranta, amma ina, ba wanda zai bari su zauna a gida. Ana kallon su. Takaicinta ɗaya Sa'adatu ba ta ƙaunar su haɗa hanya don ba ta da yarda za ta yi ne kawai. Har ya Zinatu sai ta mata magana tana faɗin, "Ke Amina, Hanne da Hamida na murna NSS1, ke ban ga kina yi ba." Amina ta ce, "Murnan me? Unity ce fa, da ma ta kayan gabas ne, ni gaba ɗaya makarantar ta ishe ni." Ya Zinatu ta ce, "Kina da aiki? Tun zamanin siya Nasir Unity ke ƙyanƙyashe su, balantana ke zuwan yau. Yarinya, Unity dole ne. Kowa ma in dai ɗan gidan nan ne ko gidan Baba Malam." Amina baki ta tura bata ƙara magana ba. Ganin yadda Yaya Zinatu za ta zaƙalƙale tana ta bayani, Hamida na taya ta. Su dole suna ƙara yaban Unity a wajenta. Ta baki ta a ranta ko ta tsani makarantar nan. Ba sauyi, kowa nan yayi ya gama, su ma kuma ɗin za su gama. Kullum ba ci gaba don Allah. Labulen ɗakin mamanmu ta ɗaga tana kallon Amina da ke zaune saman gadonta ta tasa kayan da mamanmu ta gama wanke mata jiya, ko ninke su ba ta ba. Hamida na gefenta ita ma wajen durawarta tana shirya littattafanta cikin sabuwar jakar makaranta. Mamanmu ta kalli Amina da ta zabga tagumi kamar wacce aka ce mata an rasu. Cikin lallami ta ce, "Amina, baki fara ninke kayan nan naki ba ko? Yi haƙuri ki adana su. Ina aiki ne, da na gyara miki. Kwashe su ki saka cikin durowarki. In an jima in NEPA sun kawo ta, zan saka Hamida ta goge miki, sai ki adana kayanki." Hamida na jin haka ta ɗago tana kallon mamanmu. Kafin ta ce, "Ni kuma mamanmu?" Ta faɗa tana ɓata fuska. Mamanmu ta ce, "Eh, ko ba za ki yi ba ne? Tunda ita Allah haka yi ta, ba ta da zafin nama, ku kuma ‘'yan uwanta ne, kun fita karsashi, sai ku taimaka mata." Hamida bata iya magana ba, ta mai da kanta gefe. Amina kuma sai danna dariyarta take kafin ta ce, "Da ma ta bar shi mamanmu." Bata bi ta kanta ba, ta saki labulen ta koma. Tana fita Amina ta fara dariya har tana ma Hamida galo. Kallonta sai kafin ta girgiza kai tana faɗi, "Ki yi dariya son ranki, lokaci ne, amma ki sani akwai wata rana da babu mamanmu ba Hamida. Wallahi sai kin raina kanki kamar ba mace ba, komai sai dai ki zauna komai mamanmu ta miki ko kuma ta sa a yi miki," ta faɗa cikin jin haushi. Amina ta ƙara sa dariya kafin ta ce, "Ko ba mamanmu ba ga ki ba." Hamida ta harare ta kafin ta ce, "Ni kuma sai ba zan yi aure ba, sai na koma kula da ki. Sannan Amina ‘yar gata." Amina ce, "To miye? Sai ki auri ƙanin mijina." Ƙaramin tsaki Hamida ta yi kamun ta ƙara saka dariya tana faɗa, "Hamdiya, Hamdiya, Hamdiya," take faɗa cikin sigar waƙar da sai da Hamida ta yi dariya tana faɗi, "Ke kika sani, Allah ya sa ki shiga gidan mai mata biyu, ke ce na uku, ‘'ya'ya kaɗai sun ishe ki Amina." Amina ta ce, "Jar uba ya auren ma kansa ma dai, mai mata biyun da ya kwashi Amina mai budurwar zuciya ne, sai ya yi nadama, jidali na zai gani har da na siyarwa," take faɗa tana dariya. Hamida na taya ta. Daga nan suka shiga hirarsu. Amina na tasa kaya cikin durawar ba tare da ta tsaya ninkewa ba. Hamida ce, "Kai Amina, mugunta ma har da karan kanki kike yi wa." Amina ta yi tsaki kafin ta ce, "Ki ƙyale ni Hamida, ni na gaji ne." Hamida ta miƙe tana faɗin, Zaki ma miƙe ne yarinya, yau ke ke da gyara mana ɗaki. Amina ce kan bala'in balagagge, ranar na fani na gyara. Hamida ce sau ɗaya, ai ba sau ɗaya ke gyaran ɗakin ba a sati malama. Amina ta turar baki kafin ta ce, to ni dai na gaji ba zan yi ba. Hamida ta bi ta ta kallo ba ta yi magana ba. Amina ta ci gaba da faɗin, mutum kamar jaki aiki aiki, ni wallahi na gaji. Hamida baki ta riƙe ta kasa magana. Wai Amina na maganar aiki. Mai take yi? Aiki sai ya zama dole Amina ke yi, in ba zama ba zamanta take yi. Mamanmu na ɗaure mata wajen iskanci. Sanin da ta yi ba fa za ta gyara ɗakin ba, ya sa ta miƙe ta fara gyarawa. Amina na mata dariya. Sama sama tana jin ta tai mata banza kamar bata ji ta ba. Har ta gama gyara ɗakin bata gyara wajen kayan Amina ba. Ganin haka yasa ta ce, Hamida, kashi ne miki akan gado da baki gyara ɓangare na ba? Hamida ce ban sani ba. Amina ta taɓa baki kafin ta ce Allah ya baki haƙuri anti Hamida. Ta ƙarasa faɗa tana mata gwalo. Karf suka haɗa ido da Hamida. Dan Allah nake yin komai ni. Amina ce Allahu Akbar, Allah ya biya malama Hamdiya. Dana dariyarta take kada Hamidan ta gani ta fasa gyara mata. Sauran kayan ma Hamidan ta gyara mata, ta ninke mata da kyau ta saka cikin wardrobe ɗin Amina, ta kuma gyara mata gadon. Ita Amina tuni ta shiga toilet ɗin da ke ɗakin za ta yi wanka. Ko da ta fito har Hamida ta gama gyaran ɗaki, ta share ta goge ta saka turaren wuta. Amina ta hura hanci tana faɗin kai Allah ya yi ma Hamida albarka. Komai yana son gyara, ko ina yayi kyau tas da shi. Zama ta ta shafa mai, ta saka wata doguwar riga ta material. Tana cikin ɗaura baƙin ɗankwali a baya ne. Mamanmu ta ƙara ɗago labulen ɗakin ta leƙo tana faɗin, Hamida zo don Allah, gishiri ya yanke min ina girki. Amina ta ɗago tana faɗin ba ta nan fa mamanmu tana waje. Mamanmu ta ce ai ban ganta ba. Ta juya tana kiran Hamida, Hamida. Yayi da ke ƙofar kicin tana taya mamanmu gyaran wake ta ce Hamida fa ta shiga makewayi. Mamanmu ta ce gishirin nan ne ya ƙare yaya. Ban sani ba, ina ɗaga buhu sai ba komai a ciki. Yaya ta ce ya fa daɗe ya kusa shekara tun gishirin nan da ya Jafar ya haɗo cikin siyayyan kayan abinci ne ba. Mamanmu ta ce gaskiya ya jima, gashi babansu ya fita ba kowa a gidan. Yaya ta ce sai ki kira su a waya ki faɗa mai ko kuma ki ba da a siyo, in ya dawo sai a sanar mai. In za a yi siyayyar kayan abincin wannan watan kada a manta da gishirin. Mamanmu ta ce na yi tunanin haka. Bari Hamida ta fito ta leƙa shagon baya ta siyo min ta dawo da wuri kafin cikin yayyinsu su ganta na sha surutu. Yayi ta yi dariya kafin ta ce ai fa kin san su masu yayyi ne. Maman ta ce na sani yaya, yaran da ba a son ma ko nan da can su fita. Hamida wai ina ta shiga ne? Yaya ta ce ki aika Amina mana tunda Hamidan bata fito ba. Mamu ta ce yauwa Amina, Amina. Ta tafi tana ƙwalla ma Amina sai gashi sun haɗa bakin ƙofar ɗakin su tana faɗin gani mamanmu. Maman ta kwanto kuɗi a haɓar zaninta ta miƙa ma Amina 500 sabuwa tana faɗin maza sa hijabin ki je shagon nan na baya ki amso min gishiri, na ɗora sanwa na duba ashe gishirin ya ƙare. Maza Amina dan Allah. Amina ta karɓi kuɗin ta koma ɗaki ta ɗauko hijabin Hamida da ta gani a saman gadonta. Ta fito plate ɗin takalminta ta saka baƙi ta zo tana faɗin gishirin nawa mamanmu. Tana gaban famfo ta ce ki siyo min babbar jakan nan ki haɗo min da omo. Amina wannan na ga ba zai kai anjima ba kuma shi ma shikenan jiya Ziyan ta ce ta ɗauko a cikin kwalin. Da ta Amina ta amsa za ta fice, yayi na zaune kan kujera ƴar tsugunno kanta na ƙasa tana faɗin saura kuma ki daɗe. Jiyowa ce tana kallon ta kafin ta ce ina za ni to? Ta faɗa tana tura baki. Hararanta yayi ta kafin ta ce daman ba ke bace ba. Idan aka ajiye ki ba nan ba kike tsayawa. Maman mu ta ce Amina ƙyale yaya ya maza ki dawo yar albarka. Da haka ta fice tana ƙunƙuni a fili ta ce yaya bata taɓa faɗin alkhairi a kaina ba. Yau ina za ni? Sai kuma ta dariya sanin halinta. Sakamakon safe ne anguwar ta yi shiru ba kowa, maza sun tafi wajen aiki, yara kuma duk suna makaranta. Shagon yana ta bayan su kaɗan ne, ba zuwa shagon suke ba, komai na buƙatar gida a kasuwa ake siyo, sai dai wani abu ya ƙare kamar irin rana mai kamata yau. Ba za ta irga sau nawa ta taɓa zuwa shagon ba, kamar ba fi sau biyu ba. Shagon babban shago ne babu abin da baya saidawa. Mai shagon ba ɗan garin ba ne, Bakano ne ya zo ya samu waje, sai Allah ya sa ma kasuwancin nashi albarka. Sai ta shiga shagon akwai layin mutum uku a gabanta, sai ta koma gefe. Sai da aka sallame su sannan ta matso kusa da kantar shagon ta miƙa mai kuɗin hannunta lokaci ɗaya tana faɗin ba ni gishiri babbar jaka da omo. Karɓar kuɗin yayi na kallon ta, ganin bai taɓa ganin ta ba yasa ya ce wani irin omo? Amina ta yamutsa fuska ta ce kowane iri. Ɗauko mata yi duka yana nema ya haɗa su a leda ɗaya. Da sauri ta ce tsaya tsaya malam, ai na ka taɓa ganin an haɗa gishiri da omo waje ɗaya. Yana yi dariya ya ce auna manta, yi haƙuri don Allah. Har Amina ta yi ba ta magana ba ya raba kowanne ledarsa daban yana faɗin na ce ba a ina kike ne? Na ga ban taɓa ganin ki ba. Amina ta tsaya tana kallon sa kafin ta sa hannu ta warce leda hannunsa tana faɗin ina ruwanka malam, ba ni canji na na tafi tunda ba sana'ar ka kake ba, tambaya kake idan mutane suka zo siyayya shagon ka kake yi. Tsiwon take bashi dariya, yanzu ma dariya ya kafin ya ɗau mata canjin ya bata.
Kamar za ta dake sa haka ta fisge canjin. Kadan ya rage ta haɗa da hannunsa. Baki ya riƙe yana faɗin, "Allah ya baki haƙuri." Ko jinsa ba ta yi ba ta yi wucewarta. Hankalinta na kan canjin hannu tana ƙirgawa. Shi kuma ya sawo kansa shagon na ƙasa yana danna wayarsa, daga bayansa kuma wani ne ke bin sa yana faɗin, "Oga, da ka bari na amso maka." "Ba zan iya da shiriritarka ba, Nura." Na magana ta maƙale sanda suka ci karo da juna, kusan tsawonsa ɗaya. In ma ya fita da kaɗan ne yasa suka daki goshin juna da yasa kuɗin hannunta da duka suka zube a ƙasa. Shi da Allah ya taimake sa wayarsa bata faɗi ba, ya riƙe ta da kyau. Amina ta saki ƙaramin tsaki ta duƙa tana kwashe canjinta domin omon da ya faɗo a leda daga saman kanta. Ta ji ana faɗin, "Baiwar Allah, ki rinƙa tafiya kina kallon gaban ki ko?" Sai ta gama kwashe komai ta ɗago suka haɗa ido da shi. Kallon ta yake da fararen idanuwansa kamar yadda ta sakar mai manyan idanuwanta. Cikin kallon kama raina ta ce, "Dakata malam, ni da kai waye baya kallon gabansa? Ni fita zan yi, kai kuma zaka shigo a ciki. Ni da kai waye zai kalli gabansa?" Ta ƙarasa faɗa tana hararsa har da murguɗa baki. Kafin ta raba ta gefensa za ta wuce. Cikin wata sanyayyiyar murya mai cike da yanga ta ji ya ce, "Ya za ki tafi alhalin baki bani haƙuri ba laifin da kika min?" Cewa Amina ce tana kallon sa kafin ta nuna kanta tana faɗin, "Ni?" Kai ya gyaɗa mata cikin yanga. Lokaci ɗaya yana janye hular kansa ta facing cap. Kyakkyawan farar fuskarsa ta bayyana. Amina ta ce, "Ai ban yi maka wani laifi ba, balantana na baka haƙuri. Kuma ban cika ba da haƙuri a laifin da ban aikata ba." Ta saman leɓensa ya ce, "Amina, nice name. Kin faɗa min sunanki ba tare da na sha wahala ba." Amina ta tsaya sake da baki tana kallon sa, wanda ke gefensa ya ce, "Oga." Bai bari ya ƙarasa ba ya lalabi aljihunsa ya ɗauko wallet ɗinsa ya miƙa mai yana faɗin, "Ka yi abin da ya kamata, Nura." Karɓa yana kallon ogan nasa ya fara susucewa. Ganin wannan ƙwailar yarinya, to ƙwaila mana, wannan ta wuce 15, tsawon ƙafa ne kawai. Kafaɗa ya ɗaga kafin ya nufi cikin shagon. Dutse za su koma yanzun nan. Kati suka tsaya siya, to a lokacin an kira su a waya, ya ɗauka sai ya kasa jira ya fito da kansa zuwa cikin shagon. Amina bata ƙara magana ba ta fara tafiya da hanzari, ya sha gabanta yana gyara zaman jaket ɗin da ke jikinsa. Cikin mamaki da buɗewar ido Amina ta ce, "Malam lafiya, matsa min daga hanya tunda ba ta gidanku ba ce." Murmushi ya sai da fararen haƙoransa suka bayyana. Cikin muryarsa ya ce, "Wani ya taɓa faɗa miki kina burge shi?" Ya faɗa yana kallon ta cikin wani salo, sai kuma ta ji magana ta shige ta. Cikin sassauta murya ta ce, "Ni Amina, ba wanda ya taɓa cewa na burge shi. Ni ai bana burge kowa." Wayarsa ya saka cikin aljihun jaket ɗinsa lokaci ɗaya yana faɗin, "To yau ni Aminu Buba na ce kina burge ni." Ido Amina ta zaro tana kallon sa, maganar ta shige kanta, ta ƙara nanata kafin ta ce, "Da gaske ina burge ka?" Kai ya gyaɗa mata sai ta washe bakinta kafin ta ce, "Na gode, yau na fara ganin ka, amma na ji daɗin haɗuwa da kai, domin kai ne mutum na farko da ya fara cewa Amina Aminu na burge sa, ba zan manta da wannan ba. Thank you." Ta faɗa tana juya idanuwanta. Shagala yayi da kallon ta, bai san ya furta "she is beautiful" ba. Bai ankara ba ya ga tana shirin tafiya. Da sauri ya ce, "Ya zaki tafi kuma ki bar ni?" Da mamaki Amina ta ce, "Ban gane ba." Murmushi kafin ya ce, "Ke ba 'yar nan garin ba ce?" Da kai ta amsa mai cikin mamaki da kuma ƙara ganin yarintarta ya ce, "Amma baki san ni ba." Amina ta juya ido kafin ta ce, "To a ina zan san ka, bawan Allah?" Da sauri ya ce, "Sunana Aminu. Aminu Buba. Na yi matuƙar mamaki da baki san ni ba. Shekarunki nawa?" Amina ta ce, "Shekara 15 da wata 10, saura wata 2 na cika 16." Ta faɗa tana ƙirga su da hannu. Dariya ta kama sa har sai da wushiryarsa ta bayyana. Tsayawa ce tana kallon sa yadda yake dariya abin sha'awa. Cikin matsa dariyarsa ya ce, "Amina, Amina, kina burge ni. Zan so na rinƙa ganin ki ko da yaushe, ko da mun ki rinƙa saka ni nishaɗi. Aji nawa kike a makaranta?" Kunya Amina ta je sa ta sunkuyar da kai kafin ta ce, "SS1, sai Monday ma za mu fara zuwa." Yana mata dariya, "Ki ce ke senior ce." Amina 'yan matan SS1. Yadda yake dariyar ne ya fara kular da ita, ya sa ta haɗa ranta. Nura da ya fito daga shagon tun ɗazu ya gaji da ganin wannan drama ya gyara mai yana faɗin, "Oga, lokaci fa na tafiya." Hannu ya ɗaga mai kafin ya fito da wayarsa ya miƙa ma Amina. Lokaci da ya ce, "Saka min lambar ki." Amina, ai daman Amina ƙawar Aminu ce ko? Ya faɗa yana dariya. Ita ma dariyan ta yi domin farar ɗaya ta ji ya burge ta kamar yadda ita ma ta burge sa. Noƙe hannu ta ce, "Ni ba ni da waya." Ido ya zaro kafin ya ce, "Duk girman ki Amina, saura fa wata 2 ki kai shekara 16." Ya ƙarasa faɗa cikin zolaya. Da sauri ta kau da kai tana murmushi. Ƙara tura mata wayar yana faɗin, "Ko lambar antinmu." Amina ce, "Tab, babu wani mai waya a gidanmu. Daga yaya sai mamanmu. To ta yaya ma Jawad ya jefa ta ruwa. Ta mamanmu ce kaɗai ta rage sai kuma ta Abba."
Da sauri ya ce, to shikenan, saka min ta babanmu ɗin ko ta Abba ɗin. Ido ta zaro kafin ta ce, tabɗi ɗin. Rufa min asiri, ba ruwana. Kaga malam, ban san ka ba, sai an jima. Kafin yayi magana ta wuce da sauri har da gudu. Kiran sunanta yake yana Amina, Amina, ita ko kawai gowa ba ta yi ba. Sai ta kula ya daina ganinta sannan ya dafa kansa. Nura ya ƙaraso yana faɗin, Oga Oscar na kira na fa, kuma na san kai yake nema. Sannan ka koma mota kafin mutane su farga da kai. Lokaci ɗaya ya miƙa mai katin da ya siyo Airtel na 1K. MTN ma haka. Bai tsaya karɓa ba ya wuce ya buɗe gaban wata farar Bugatti ya shiga yana faɗin, Nura, bana son mita. Ƙyale Oscar tukunna, mu je kawai. Kai ya girgiza yana mamakin ƴar yarinya ƙarama. Oga ya zauna yana ɓata lokaci a kanta. Kafin ya zagaya shiga mazaunin direba ya tada motar suka bar layin da gudu kamar zai tashi sama. Ko da Amina ta koma gida sai da mamanmu ta ce, Amina, ina kika tsaya? Amina ce, mamanmu canji ne babu. Da wannan ƙaryar ta kashe magana, duk surutun ta ta kasa ba ma ko Hamida labarin haɗuwarta da Aminu Buba. Yadda ya ce sunansa ranar duk inda ta tuna sai ta yi murmushi ita kaɗai. Aƙalla yau ita Amina ta samu wanda ya ce komai nata na burge shi. A ce ita ma mace ce kamar kowa, wannan yabon da ya zauna a ranta har abada ba zai taɓa fita ba. Ko washe gari a hadda bata yarda ta faɗa ma kowa Hanne ba. Ta ɓoye mata komai, ta kasa bata labarin haɗuwarta da farin mutumin da ya kasa barin ranta. Ko yaya ta tuna da shi sai ta yi murmushi a cikin ranta. Da suka tashi sallah ne Amina ta kalli Hanne suna wajen Allah ce, Hanne, ashe ni ma ina burge mutane. Hanne na kuskure baki sai ta fusgar da ruwan bakinta kafin su haɗa ido da Hamida suka kwashe mata da dariya. Duka Amina ta dirka ma Hanne a baya tana faɗin, bana son iskanci fa, tambaya ne ban tambayi Hamida ba. Hanne na dafa inda ta dake ta tana faɗin, muguwa banwa zaki burge. Hamida ta karɓe ta cewa sai dai ki gundiri mutum jidalinki, amma wallahi ba mai iya ɗaukan sa sai mu da muka saba. Hanne ce, wallahi wani wajen duka za ta ci in ta je ta yi. Dariya suke mata, ita kuma bata tanke su ba, hankalinta ya tafi tana jin murya Aminu sanda yake faɗa mata tana burge shi, ita ɗin abar burgewa ce. Daga ranar bata ƙara musu magana ba, sai dai a ranta lokaci bayan lokaci yana faɗo mata cikin ranta. Har ta zo ranar Monday suka fara zuwa makaranta. Sun samu ɗalibai irin su da suka ci gaba da unity, sannan akwai sababbin ɗauka kamar yadda aka saba. Amina ta ci gaba da abin da ta saba sai ma abin da ya gaba. Ta addabi ɗalibai da malamai. Sai kuma aka yi rashin sa'a aka haɗa su aji ɗaya da Sa'adatu, Hanne da Hamida ajin su ɗaya. Amina kamar ta mutu saboda baƙin ciki. Ta ce ma Hanne, na so aji ɗaya aka haɗa mu da Hanne, sai dai bani da sa'a an haɗa ni da shegiyar Sa'adatun nan. Hanne ta ce, ina ruwanki da ita? Amina ta ce ta shiga harkata da kowa za ta yi. Sa'adatu ba ta shiga harkan Amina saboda Anty Amarya ta ja kunnen sosai kan Amina. Shi yasa ko Amina za ta takale ta ba ta bi ta kanta. An haɗa su aji ɗaya da Zainab Isa ƙawar Amina, sai suka kulle a tare seat ɗinsu ɗaya. Dalili kuma tana aro mata littafin Hausa na kishiyar mamanta. Take sato mata ta kawo mata makaranta su karanta. Ita Zainab Amina ke kawowa, ita sai a gida take shigewa ɗakin su ta ɓoye ta karanta. Sannan bayan sa Hanne, Zainab Isa ta ji gwagwarmayar Amina da jidalinta. Kwance tashi ba wuya wajen Allah. Su Amina sun miƙa zangon karatu na farko a SS1 ɗinsu. Cikin salama da kwanciyar hankali, kamar Amina ta yi sanyi saboda ta rage tonon faɗa, sai dai jidalinta da masifarta sai wanda ya gaba. Da Hajiya ta roƙa musu baban malam ya bari Idi direba ya kai su gidan ya Ikram dukkansu har da siya Abida da su Amina. An sha murna har faɗa sai da ta ja. Sa'annan suka shiga da karambaninta. Abida ta ce, kai Amina bala'i, wata rana sai ta kai kanta inda za ta mutu. Ya Ikram ta ce kawai ta sai da mijinta take shiga gidan sarki, bata ma san hanya ba. Sai ga Amina tana kutsa kanta kusfa kusfa. Can suka yi mata wuni sai yamma suka dawo suna santin haɗuwar gidan kamar a Turai. Amina ta ce gaskiya gida biyu suka taɓa min haɗuwa. Daga gidan yaya malam sai yaya Ikram. Amina ce gaskiya gidansa shi ma ya haɗu, tsarin daidai kamar a Turai. Haka dai suka yi ta santin gidan har mamanmu ta saka baki tana ba su labarin tsaruwar gidan Sadiya da ke Dutse. Amina ta taɓa baki ba ta yi magana ba. Sai da Amina ce, kai zan so na je na gani mamanmu. Yayi na gefe ta ce na ji kamar an ce cikin watan nan za ta bi mijin can ƙasar da yake aiki. Mamanmu ta ce ni ma haka na ji Hajiya Nasara na tadin ita da Hajiya Uwa. Amina ce ni kan bana sha'awar zuwa. Na san ba zai kai yadda nake hasashen tsaruwa ba. Shi yasa na ga yau Sa'adatu tana ta wani yamutsa fuska. A raina na ce an ga inda aka fi su. Hamida ce kai Amina ba ki son zaman lafiya. Balla mata hararar ta yi kafin ta ce eh ɗin ke kuma an taɓo masoyiyarki. Ganin za su fara faɗan nasu ne mamanmu ta tsawatar. Ya Zinatu na gefe. Yayi ta ce zaman lafiya ko na minti ɗaya ne Amina ba ta ƙaunar su. Amina na jinta ta ɗaga kanta sama a ran tana faɗin eh ɗin nan dai magana ta tashi ta koma tsakanin su mamanmu da su Hamida. Amina bata ƙara saka baki ba kada ta ƙara yin zafi. Ana cikin haka a cikin satin matar Yaya Jafar ta yi wa Anti Shamsiyya. Su Amina sai ana gobe suna suka samu zuwa barka. Shi ma ɗin su yayi da su Hajiya suka bi za su barka. Mamanmu ita ke zuwa ta nema jariri wanka wanda ya ci sunan Baba Malam. Suna zaune jaririn na hannun Hanne. Amina ta karkato tana faɗin wallahi bakinsa sak na uwarsa.
Hanne ta zaƙule ta tana faɗin, ba ruwa na Amina, kada ta ji. Amina ta danna dariya ta ɗago tana faɗin, maman mu kalli jaririn nan yana ƙarami bakinsa babba. Hamida da Hanne da suka san magana suka yi tsumu-tsumu. Hajiya uwa ta ce, banda abinki Amina, ai jariri ne. Mamanmu ta ce, mai sunan Malam fa Shamsiya ce sak, kila sai nan gaba za mu ga Jafar. Aka yi dariya, Shamsiya na gefe bata ce komai ba. Amina na ta dariya, sai da suka fito za su tafi Hamida ta jawo ta tana faɗin, Amina wallahi ki bari ba kyau ko shi halittar Allah. Hanne ta ce kuma bata san me za ta haifa ba. Amina ta toshe kunnenta ta gaba tana faɗin, na gode da wa'azi Malama Hamida da Malama Hanne. Kyale ta suka ganin ba za ta ji ba. Washe gari sun so koma mamanmu ta hana su tunda ya Jafar ɗin ya ce ba suna ba taro. An dai yanka raguna, malam ya je ya yi barka da kansa. Ranar kwatsam sun je makaranta sai ga Zainab ta zo da ƙaramar waya Tecno mai memory. Tsohuwar ta antinta ce aka bata, akwai memory a ciki. Ita Amina waya ba damun ta ba, shi yasa bata damu ba. A cikin 'yan ajinsu akwai masu waya. Rana an tashi break ta ji Zainab na ma wata Saratu ajinsu magana ta tura mata sababbin waƙoƙi. Tana daga seat ɗinsu tana karatun wani littafin da Zainab ta auro mata mai suna 'Yar Jagora. Duk da kunnenta baya wajen, ta ji sunan raɗau a cikin kanta. Saratu ta kalli Zainab tana faɗin, ni ban san wasu waƙoƙi ba Zainab, sai dai in sababbin waƙoƙin Aminu Buba da ya kwanan nan, in kina so sai na tura miki. Kamar a mafarki ta ji an kira sunan da taɓa jin sunan ta kuma haddace shi a cikin kanta. Da zumuɗi da murna Zainab ta ce, yauwa don Allah saka min, ina son waƙoƙinsa. Daga sama kawai suka ga Amina ta dafa Saratu tana faɗin, wani Aminu Buba? Da mamaki suke kallon ta. Kafin Zainab ta ce, mawaƙi kenan mai tashi Amina. Ido ta zaro kafin ta ce, da gaske kina da hotonsa? Zainab cikin mamaki ta ce, hotonsa kuma? Ai ni bani da shi. Waƙoƙinsa kawai nake ji, shi ma a wayar ya Kamal na san su. Sarah ta ce, yayata na da shi, in kina son ganin sa ki bari gobe zan turo miki. Da sauri Amina ce, yau dan Allah ki turo min, akwai wani da na sani ne, ina son na gan shi ko shi ne. Da maganar da suka yarda da ita. Washe gari kuwa suna zuwa makaranta Sarah ta ce mata, Amina na turo hoton a wayata Vivo. Lokacin da Amina ta ga hoton sai da gabanta ya faɗi. Yana sanye cikin riga da wando fari da baƙi da takalminsa, kansa ja ne mai kalar fari, yayi tsayuwar matasan wannan zamani. Fararen haƙoransa mai wushirya duk suna wajen. A ƙasan hoton an saka AA Buba. Sai a lokacin Amina ta tuna yadda ya nanata bata san shi ba. Ashe sele ne shi, ita ko ina za ta san shi. Ba waƙa suke ji ba ballantana kallo. Saratu ta karɓi wayarta tana kallon Amina. Zainab Isa ta ce shi ne? Sai ta samu kanta da girgiza kanta. Saratu ta ce kila suna ne ya zo ɗaya. Shi wannan Aminu Aliyu Buba sunansa. Mawaƙi ne mai tashi. Yadda ji ana faɗa bai daɗe ba sunansa ya fice. Amina na jin su bata ce komai ba. Zara ce ta karɓa tana ganin hoton kafin ta ce kyakkyawa da shi kamar Bafulatani. Saratu ta ce an ce Bafulatanin Yola ne. Karatu ya kasa Kano ya faɗa harkan waƙa. Amina ta daga lokacin ba ma ta jin tana can tana murmushi. Lallai Amina mai sa'a ce. Yau ga wanda duniya ta san shi ya taɓa cewa tana burge shi. Anya ta faɗa ma mutane za su yarda da ita? Ta so gaban irin su Sa'adatu ne, ta tabbata sai haushi ya kashe su. Ita kaɗai kawai in ta tuna AA Buba a ranta sai ya yi fari, kanta ya ƙara girma. Ho sai ita Amina, Amini ni manyan ƙasa. To masu sauraron, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Mu kasance a cikin shiri na gaba.